Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu, Allah ce idan muka jarabce shi, aka kuntata mishi arzikinsa, hannu baka hannu ƙwarya, fa yaqulu rabbi ahana, zai ce Allah ya walakanta ni. Ko ya faɗa da furucinsa, ko ya faɗa da ma'anansa, bilisanil hal. Wani da bakinsa zai ce muka mun yi rakiya ne. Don ka ji ya ce mun yi rakiya ne, da Allah yake yana cewa shi Allah ya walakanta shi ne. Wa karaku? Ba wadda karaku, zuwan kanka kai.
Allahu akbar. Allahu
Ba wadda karaku, ba wadda ya rako wani duniya.
Allah.
Ba wadda ya rako wani duniya. Shi wadda aka bawa jarrabawa ce, ba karramawa ba ce. Fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu, kaga ibtila. Haka in ya hana ma jarrabawa ce. Jama'a, mun fahimta? To Allah sai tsinkayar da mu cewa yana da manufa da ta sa ya halicce mu ƙarƙashin dukkan waɗannan bayanai, shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. To ita wannan tafiya da kake yin ta, malam, ko ka gane kana tafiyan ko baka gane ba, kana yi. Inda kake yau ba a nan kake ba shekaran jiya. Ita kuma wannan tafiyan, ko kana bacci, wucewa take. Yanzu karatu ne, inda muka kwana yau, in Allah ya ja kwanan mu bayan shekara muka dawo, sai mu tashi abu. Amma ita rayuwa ko bacci kake wucewa take, ko bacci kake wucewa take. To Allah sai ya ankarar da mu wani abu, shine lissafi. Lissafi, kar ka bar rayuwar nan ta yi ta shuɗewa, ta yi ta gudana a yadda kai kake kallonta. Kar ka yi haka. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
To bayan Allah bisa hikimarsa bai yi ka ɗaya daga cikin dabbobi da ba mutane ba, ya yi ka mutum, ya karrama ka, ya ajiye ka a cikin jinsin da suka fi karamci a wajensa a bayan ƙasa. Wannan duka ga mai hankali zai fahimci ai akwai hikimar da ta sa Allah ya mishi haka. Sannan Allah ya kuma ja kunnenka, ka sani abin da ya kawo ka duniyan nan don shi shine ka kaɗaita shi da bauta. Ya kuma ce bai yi ka kara zube ba. Yadda muke maimaitawa, tunasarwa ne a tsakani. Wannan lissafin ka yi makanka. Yau Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda aka sa su a kabari. Su duka labarin ya wuce, ko mutum ya gane ko bai gane ba, ya wuce. Amma kai da kake da sauran numfashi, to kana da dama. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku kiyaye dokokin Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta yi nazari, ta duba, ta lura da mai ta shirya domin gobe, domin gobe. Ba Hausa suna cewa ranar gobe ba? To domin gobe. Gobe in ma naka ba gobe ba ne, to in an je goben, gobe ne. Da haka kowa ya zo gobensa. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta yi nazari ga abin da ta shirya ta tanadar domin gobenta. Kun ji abin da Allah ya gaya mana? A wani gu ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan fa mulaqihi.
Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam, innaka kadihun ila rabbika kadhan. Allah ya ce fa kana tukin tsaye ne, aiki tukuru, tafiya sosai ba hutu zuwa ga Ubangijinka. Fa mulaqihi, Allah ce kuma da a haɗu. Tafiya ce, tafiya ce, tafiya ce, tafiya ce. Allah ya ce ake ta yi, ina za a je? Allah ya ce don mu haɗu. Fa mulaqihi, Allah ce kuma kai ɗan adam mai haɗuwa da shi. Wannan tafiya da kake yi, ka dinga lura daga ina ka taso, shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inan ma akwai nukta mai kyau, wato na da wahala ɗaiɗaiku ne mutanenmu za ka ga sun iya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Galibi sai ka jana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan kuskure, bai kamata a ji shi a bakin musulmi. Gashi nan a Qur'ani a rubuce darara.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ilaihi raji'un ba, don Allah a gyara.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ba wani karatu ne mai sarkakiya ba da zaka ce baka iso gunsa ba, haka yake rubuce a Qur'ani. Shi kuma Alqur'ani duk inda ka gan shi da wasalinsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi ar, sai a sa ar biyu kenan ba?
Na'am.
Kuskure ne.
Na'am.
To shine ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai na Allah ne, mallakan Allah ne, shi ya yi mu, ya halicce mu, ya samar da mu, wa inna ilaihi raji'un, sannan zuwa gare shi za mu koma. Kenan kaga wannan tafiyan, ka san inda za ka koma shine wajen mahaliccinka. To haɗuwa da Allah shiri ake mishi. In dai ka fahimci gunsa da ka koma, to shi ba a komawa gunsa haka kawai, akwai abubuwan da ake buƙata. Abu na farko, imani. Yana daga cikin mafi girman arziki, yadda muka faɗa, da Allah ke ma bawa da dukkan rukunansa. Idan mutum Allah ya mishi arziki da ni'ima na musulunci da imani, malam, ka kalli rayuwar da muke. Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar alkiyama, ka yi imani da dukkan waɗannan rukunai na imani.